Wata sabuwa.
TikTok ya hargitse saboda ɓullar bidiyon tsiraicin Babiyana Queen of Update. A makon da muke ciki ne bidiyon Babiyanan ya ɓulla, inda a ciki aka ganta tana wanka. Maganganu sun fara yawo kan yadda aka yi matashiyar ta yi bidiyon kanta tsirara ta sakarwa duniya. Sai dai bayan cece-kucen ya yi yawa ne Babiyanan ta fito ta yi ƙarin hasken cewa ba fa ita ce ta saki bidiyon ba. Wasu mutane ne da suka yi mata barazanar ko ta biya miliyan 2 ko su sake shi ga duniya, ita kuma ta ce shege ka fasa. Dandalin TikTok dai ya hargitse bayan ɓullar wannan bidiyon, inda wasu ke tausayawa Babiyanan, wasu kuma ke mata Allah ya ƙara. 'Yan TikTok irin su Hassan Makeup da Zabiha TikTok na daga cikin na gaba-gaba a tsaya mata. To Allah ya kyauta.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, wasu 'yan Kannywood sun sami kyautar motoci da kuɗin yin lamba da na shan mai daga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Abba ya gwangwaje 'yan Kannywood da rabon motocin ne ta hannun babban mai taimaka masa kan harkokin wallafe-wallafe Tijjani Gandu. Jarumai irin su Alhassan Kwalle da Bashir Nayaya da Baba Sogiji da Isiyaku Jalingo da Ainawa Ade da Jaruma Yohanasu na daga cikin jaruman da suka rabauta. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da sanatan Kano ta Arewa Barau Jibrin ya yi wa wasu 'yan Kwankwasiya daga Kannywood ɗauki ɗaiɗai. Daga cikin waɗanda suka koma gidan Sanata Barau Maliya a baya-bayan nan akwai fitaccen mawaƙin nan Ali Jita.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, fitaccen ɗan fim kuma ɗan siyasa a yanzu Sani Danja ya ce ba don sa ransa ya tsaya takarar shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa ba, sai don al'ummar yankin sun takura shi. A tattaunawarsa da BBC Hausa, Sani Danja ya ce da fari ya nuna turjiya kafin ya amsa kiran nasu, amma daga baya ya amince don cika musu burinsu da kuma ba da tasa gudunmawar ga ci gaban jihar. Idan har abu don jama'a kake yi, kuma jama'ar suka ce ka zo kai mana kaza, kuma dama kai tun asali aikinka shine ka ce wane ku gyara kaza da kaza, to akwai buƙatar ka zo ka yi a gani, kai ma a ga abubuwan da kake ba da shawara ka zo ka yi a gani, saboda mutane su gane ba wai a baki kawai kake faɗa ba, in ji shi. Danja dai haifaffen ƙaramar hukumar Fagge ne a Kano, kuma ya fara fim da waƙa tun a shekarun 1990, kuma yana daga cikin jaruman da suka yi ƙarko a masana'antar da har yanzu ake damawa da su. Saɓanin jarumai da dama da ke cewa sun shiga fim ne domin sun ɗauke shi sana'a, Danja ya ce ya shiga masana'antar ne domin faɗakar da mutane da kuma isar da saƙo cikin sauƙi. Abin da ya sa na shiga fim shine ni mutum ne mai ra'ayin kawo gyara a cikin al'umma ko da yaushe. Sannan na gane cewa yawanci masu ba da sharuɗai ko dokoki sai ka zama wani daga cikin gwamnati. To wannan ne ya sa na ɗauki hanyar fim, domin ta hanyar fim da waƙa zan aika saƙo ga ɗimbin jama'a, positive saƙo ko saƙon da zai amfanar da mutane ta cikin fasahar da Allah ya ba mu. Kazalika ya ce takaicin kallon da ake wa 'yan Kannywood na marasa ilimin boko ne ya sanya shi fara fim ɗin Turanci. Kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin hakan ya ƙara ɗaga darajarsa a idon duniya.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, tauraron Kannywood Abdallah Amdaz ya bayyana takaicinsa kan yadda ya ce mahukunta a jihar Borno sun zuba wa waɗanda ibtila'in ambaliya ya tafi da mahallansu ido babu tudun dafawa. A shafinsa na Facebook, Amdaz cikin fushi ya bayyana takaici kan yadda ko jajen fatar baki mahukuntan Najeriya ba su yi ba sa'o'i fiye da 5 da bazuwar labarin. Shin wai a Maiduguri babu manya ne? Babu 'yan siyasa ko kuma damuwar talakawanku ba taku bace ba? Talakawanku na titi, ruwa ya ci gidansu, ba su da abin da za su ci. Yara da mata a ɗimauce, wasu na kuka ba san inda suka dosa ba. Masu dukiyoyi suna ta zabga asara, ku kuwa kuna kwance a gidajenku. A Abuja da ƙasar waje ba ku aiko a ba su tallafi ba. Ba ku zo ba, hakan nan waɗanda ke yankin da ruwa ya ci ba su zo ba, kuma babu jajen baki. Kuna ji kuna gani jama'ar da kuke mulka cikin masifa, amma an rasa wanda zai zo ya tallafa musu ko da abincin da za su ci ne. Sun kwana a titi cikin sauro da matsanancin tashin hankali. Waɗanne irin mutane ne muke da su ne marasa imani azzalumai? Sai lokacin siyasa ya yi ku fito kuna son su ba ku ƙuri'a. Wallahi ku guji haɗuwarku da Allah. Hawayen mutane da rayukansu ba za su tafi a banza ba. Allah na kallon ku. Jim kaɗan bayan wannan rubutun, Amdaz ya ɗora da wani inda ya sake jajanta wa al'ummar Borno, ya kuma roƙi al'umma su taimaka wa waɗanda lamarin ya shafa, domin gwamnatin da ake jira ta yi ba lallai ne ta yi ɗin ba. Da yawa mutane suna cikin ruwa babu abin da za a ɗauko su. A wasu wuraren kamar post office da tashar Bama, kwale-kwale ne guda ɗaya, babu jami'an agaji, kuma ana buƙatar su a wannan wuri. Misali, titin post office zuwa General Hospital akwai waɗanda suka maƙale a gidajen sama kuma sun gaza sauka, kuma ruwa zai shanye gidajen da mutane ke ciki, in ji shi.
Wata sabuwa.